أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'adu, yan uwa masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na Hasken Musulunci, wato shirin da kuke aiko da tambayoyinku. Shehin malaminmu Sheikh Abdul Wahab ibn Abdallah, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, yake ansa tambayoyin da kuka aiko mana. Kada ku manta, ya ku yan uwa masu girma, kukan aiko mana tambayoyin nan akan lambobi ne kamar haka: 070381891 4, 07081893314, ko kuma 08161338535. Waɗannan su ne lambobin da kuke aiko mana. Allah ya datar da mu. To, kamar yadda aka saba dai a wannan shiri namu, al'adarsa ita ce tun a farko malam yakan ɗan yi mana shimfiɗa haka, ko kuma mu saurari wata 'yar tsaraba da malam yake tafa da ita kafin mu je ga ansa tambayoyin. Kuma yau ma insha Allahu malam ya shigo da tsarabar da ba mu san tsarabar da za mu samu a wajensa ba. Aka ramaka Allah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi Allahu fahuwa muhtadi. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu rahmatullah.
Jama'a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ajini annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bari komai ba, ya zo ne ajinin, an so da wannan ajini ne da ta Allah bota da mika wuya, mutum ya ji cewa shi bawa ne daga cikin bayin Allah da halittunsa. Shi ne abin da aka tura annabawa kai. Mu yarda mu bayi ne, halittarmu aka yi, muna da Ubangijinmu wanda shi ya halce sama da kasa, shi ya halce mu, shi ya ba mu wannan arzikin da muke ci da rayuwa da komai abin da muke ciki. Shi ya raya mu, shi kuma zai kashe mu. Sannan akwai rayuwa a bayan wannan mutuwa. Abinda annabawa suka zo su yi kenan. Na biyu shine zaman lafiya da kwanci hankali da nusuwa a ban kasa nan duniya, da gyara bayan Allah hankalinsu da dukiyansu da mutuncinsu da arzikinsu. Annabawa abinda suka zo yi kenan, su waje su fuskanta da mutane akan kaɗaitawa Allah bauta shi kadai, kuma da gyaran al'umma da nisantansu akan ficincinu da zuba da gini da kafirci da zalunci da abin da bai kamata ba, zuwa hanya madaidaiciya da adalci da rayuwa mai kyau da nusuwa da kwanciya da son juna da rahama da tosayawa. Abin da annabawa suka zo suka yi kenan. Al'umma manzo Allah mun samu kanmu sallallahu alaihi wasallam, rayuwan turawa sun zo sun same mu, muna da addinin mu. Addini ya shigo kasan Afirka ba tare da wani yaki ba. An musulunta, ana yin addini gurgudun abin da Allah ya sanar da mutanen Afirka. Ana ta tafiya, turawa suka zo suka mallaki duniya, suka kar ka samun yadda suka gin dama, suka kawo ra'ayinsu a kiristanci a haɗe da kafirci da ilhadi. Suka mallakan mu, suka nuna mana tsarinsu yadda suke so. Allah da ikonsa daga baya aka samu yanci, muka yanta kanmu a duk duniya baki ɗaya. To abubuwan da suka bari mana akwai sharri a ciki, akwai kuma alheri a ciki. Ba duk abin da suka kawo ne sharri ba. Malam Muhammad, ku gane wannan. Akwai abubuwan da suka koya mana na tsari wanda bai ci karo da Kur'ani ba, bai ci karo da suna manzala ba sallallahu alaihi wasallam. Tsarin rayuwa na abin da suka tsara mana, ina da akwai wanda yake da kyau a cikinsu, Akwai wayansu kuma tsantsan kafirci ne, wanda kuma musulmi tun farko an yake su akan wanda su karɓe shi ba, an ci ƙarfin su ne. To amma tun da ba sa nan, addinin mu da muna sai da sallah, muna kadaitawa Allah, muna hajji, muna zakka, muna ramadana, muna aure, muna hukumce hukumce abin da ya dace da mu. Legima mu da abin da suka bari shi na abin da ya shafi ukuba, jiya. Mutum ya yi kisan kai ya za a yi, mutum ya sata ya za a yi, mutum ya yi zina ya za a yi. Waɗannan hukukan su kafirci ba su yarda da shi ba, don su rushe nasu a can na kiristanci da yahudanci. To legimam da sauran musulmi ba su musulmi kenan. Ashe muna nan akan musulunci mu, tauhidi na nan. Duk wanda ka gan ya kau da hanyar tauhidi, ba bature ne ya zo ya ce ga tauhidi nawa ba. A shi bature ba shi da ajini ma. Saboda haka tauhidin ka bature zai ƙyale ka ka bota ma Allah ka, ka kade ta Allah da bota. Bature da ya zo bai ce ka je ka buta ma ka nangar ko tantabara ko wani abu ba. A'a, ya barka da ajininka, shi da ya ma sharri, ya kulla maka abubuwa da mara hankali zai iya kaucewa. Ya nuna ma duniya, ya nuna mana yadda zaka yi rayuwar dabbanci da shahawa da cakude maza da mata da didai rayuwa na dabbanci da irin waɗannan. Amma ajinin ko suna na ana jini, ajini shine kare ta Allah, shine ajini asali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce faman kana fi kalbi miskal zati min khair dakhala janna. Lahiran an samu mutum akwai ɗan ƙwayan, ɗan kurgudun ƙwayan abin na zarra na alheri, wannan alheri na nufi imani, to ƙarshe mai shi zai shiga aljanna. Wannan kenan shugaban talikai farajis ne ya tabbata. To musulmi suna kan akidansu, she tsakanin addininsu ne suka fahimce shi a gurguwa ko ya yage nasa. Amma ba bature ne ya ce da mu wannan ya zama dan Tijaniya, wannan ya zama kadiriya, wannan ya zama a'a, sun so su yi wannan sharrin don sun kawo Ahmadiyya a Birtaniya, sun kawo Ahmadiyya, sun nada wasu ayi duk sharrin za su kulla su kulla. Mutum da Allah yake kiyaye addininsa, musulmi suna nan daram. In ka ga mutum ya kauce akan addininsa, to hawansa ne, son zuciyarsa ne ya kauce akan tauhidi. Tauhidi ya tabbata, to musulmi na nan daram, ko miye ne Allah zai iya yafe masa. Tauhidin fa shine abin da ake buƙata, kaɗai ta Allah bauta, ka san kai bawa ne, Allah shine Allah. Saman da kasan ba na iyayen kowa ba ne. Ranan tafiyan da yake da wata, da yadda duniya ke canjawa, da damunan da ake yi, da ranin da ake yi, da tasarrufin tsuntsaye da halittu da itatuwa da zamanin da yake canjawa, ina nuna cewa kawai wanda mai ikon da yake bayansa, shi wanda ya hace waɗannan shine Allah. Shi ya tura annabawa tun annabi Nuhu har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi za botawa. Saboda ka duk mutum da ya kaɗe ta Allah bota akan wannan, to Allah zai yafe masa, zai shiga aljanna. To wannan shine bature ya tashi ya ƙyale mu. To akwai abubuwan da bature ya bari, shine tsarin nasu wanda ake kira democracy. Mafi yawa wanda ba su da ilimi sun wuce gona da ilimi, suna ganin zaɓen shugabanci kafirci ne, democracy kafirci ne. Wannan kuma sun wuce gona da iri, saboda zaɓe a zaɓe shugabanni bai zo kaifiyansa, bai zo cikin littafin Allah wala suna manzala ba. Ba wanda manzala sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, shine kuduwa na ƙarshe, bai nuna mana yadda za mu zabi shugaba ba. Ishara ya nuna al'ummansa Abubakar shine aula. Bayan Abubakar ya manzala ya bar duniya, shi na Umar ne ya yi mubaya da Abubakar, ya ce kai ka cancanta mi kanu maka mubaya. Sauran sabai suka masa mubaya. Wannan haka kai mu ma muna mubaya, an za mu yi mubaya e zama muna da irin mutanen kamar sai na Bakar da Umar da sauransu, kalmar mu ɗaya ne, to za mu yi wannan mubaya. To kaga ban nassin Qur'ani ko hadisi ne ce ga yanda Umar zai mubaya ba. Wannan ya wuce. Shi na Umar zai bar duniya, she duba cikin wanda suka cancanta suna da yawa, sun fi mutum ɗaya. She ya zabi mutane fiye da biyar, ya ce a cikin al'umma kulle masu ƙofa su fito da Mutum ɗaya a cikin zaɓen. Kaga nasa da na na Bakar wahayi ne. Da shi na Bakar kuma zai bar duniya, shi ya bar wasiti cewa a sa Umar.
Amma bai yi ba.
Ya sa Umar. A'a, shi na Bakar ya ba da shawar sahabai su zabi Umar. Da ya bar duniya, shi sahabai suka yadda aka zabi Umar. Shi ma wasici ya bari, ishara ya nuna cewa bar Umar. Ba yi mubaya ba, ba yi shi sahabai suka ma Umar mubaya. Ishara ce da Bakar ya yi. Ka gane? Manzala sallallahu alaihi wasallam nuna ishara yayi, amma bayan sa Umar ne yayi mubaya da sauran sahabai. Shi kuma da zai bar duniya, shi ya nuna ishara ta azabi Umar. Shi da aka yi Umar kuma da aka zaɓe shi, kuma shi zai bar duniya, shi kuma aikinsa ya saba na shi na Bakar.
da irin nasu
Shi zabi mutane ne wanda ya gan sun cancanta, sun fi guda biyar ko su, shi ya ce to tsakanin su su zabi mutum ɗaya. Ashe abun abu da yake ijtihadi ne. Yadda za a zabi shugaban kasa, ko a zabi gwamna, ko a zabi wanda zai al'amarin naku, ashe ƙofa abu da yake yadda za mu yi mu nada mutum kirki ina nu musulmi. Domin tasarrufin shi na Bakar ya ce ya ishara zabi Umar. Umar da ya zo, shi irin zabin da aka ma Umar ya bari bayansa ya bambanta inda shi na Abakar ya yi.
da inda Sayyidina
Ashe al'amarin ijtihadi ne. Yanzu turawa suka bari mu, suka zo suka ce to in za a zaba a duk mutum da yake da hankali na kasa, kowaye izo ya ce na son wani a zaba. Kaga wannan ba za ka ce kafirci ba.
Gaskiya ne.
Shi ka ce dai ba yi shi kuma wancan ba ne.
Eh, gaskiya.
Kuma wancan ba su irin zami mu ba su tursu samu mu yi ba, ba haka aka yi ba. Don mutane biyar da aka ce shi na Umar ya ce a zaɓe a cikinsu, su ma ai ba cikinsu suka zaba ba. Abdurrahman bin Auf ya ce to ni zan fita a cikinku, amma ku ba ni dama ni kuma zaba a cikinku. Ba ba na ciki.
Shi dai ya fitar da kansa daga
Bayan ya saura shi da Shenna Usman da Shenna Ali, sauran sun bari. Shi ya ce to ni ku ba ni dama, kai Shenna Ali da Usman, ku ba ni dama ni in zaro kaina, amma ni zan zaba a cikinku. Da aka ba shi dama bai zabi ba. Shi da ya tashi ya shawarci mace da yaro da babba a Madina, ya nuna mutane suna da abun cewa kan shugabanci. Tsarin Abdurrahman bin Aufu, shi ma dan aljanna ne. Shi bai amfani da tunaninsa shi kadai ba, shi da ya hana idonsa bacci dare da rana, ya shawarci iyalan manzon Allah sallallahu, ya shawarci sahabbai, ya shawarci muhajirun, ya shawarci ansar, ya shawarci masu bai'at Ridwan, wa ya cancanta su biyu. Sannan daga annu Usman ya ce to an maka mubaya. Ashe haka abubuwan suke tafiya. Yanzu bature ya bari mara abin da ake kira zaɓe, da muna kasa ɗaya mu zabi mutum kirki inda muna so, saboda zaɓen annunmu yake. Kuma ƙasar Najeriya musulmi mu ne mafi yawa, mu ne mafi yawa, da muna da nusuwa ba yadda za a yi wani ba musulmi hau mulki a ƙasar nan. Inda za a bi abin da turawa suke so ne, mai yawa su za su zaɓe wanda suke so. Mu ne mafi yawa. In ka ga mun kauce hanya, kankanin mu ne, rashin tsarin mu ne, rashin iyawan mu ne. Amma yadda aka ajiye demokrasin, mutum 10 sun fi mutum 5. Zaben haka yake. To saboda haka mu ne ba mu iya tsarin mu ba. To duk wanda yake cewa zaɓe kafirci ne, to bai ma san me yake yi ba ne. To amma zaɓen kuma suwaye za a zaba a nan yake? Amana ne a zabi mutum da ina da aji ne. Ka zabi mutum da yake da aji ne, ina da adalci, ina da ilimin shugabancin, ina da ra'ayin yadda zai sarrafa al'umma. Wannan shine mutum. Mutum zaka zaɓe shi ina da kaifin hankali yadda zai sarrafa mulkinsa a bisa al'umma, ya sarrafa al'ummarsa daidai. Kuma ina da ilimi, ban da ra'ayin, ina da ilimi yadda zai san haƙƙin kowa da shugabanci. Kuma abin da aka fi so, ina da adalci, ina da amana. To duk musulmi ya zama in zai zaɓe mutum ikalli wannan abubuwan guda uku.
Ga adalci da amana. Ga mutum zaka zaɓe ba mahaukaci ba, ba wawa ba, ba soko ba, ba barawo ba, ba mai zuba da mutunci ba. Mutum da yake da amana, yana da ilimin mulkin kuma yana da kaifin hankali, ra'ayi da zai iya sarrafa yadda jama'a za su tafi. To wannan hakkin kowane musulmi ne izabi wannan da zai taimake shi a kasansa. Wannan shi ne malamai suka tara waɗannan abubuwan cewa mutum da za a ɗauko shi zamana ina da kaifin hankali na ra'ayi na ƙarfi, ina da amana, ina da ilimi, ina da adalci. Kuma wannan sun ɗauke shi na cikin Kur'ani. Kawiyul amin siffa ce wanda aka wasafa nan Musa a cikin Kur'ani, wanda Kur'ani ya wasafa. In zaka ɗauki mutum ko aikin dogo ne, ko wani irin aiki ne, ya zama kawiyu amin, ina da ƙarfin ra'ayi, ina da ƙarfin ilimi, kuma ina da amana. Jama'a, siyasa ta kaɗa ganga. Za mu zo mu faɗa abin da yake kan talakawa, me za su yi, shi waye kuma ya azaba a gan kuma suwaye jemagu, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addinin Allah, ba ruwansu da kasansu, ba ruwansu da yancinsu, ba ruwansu da al'ummansu, ba ruwansu da addininsu. Jemagu ne, ba ruwansu da na ture. Su ba su yi na turen ba, don bature ya yarda a yi demokrasin, in kuma an gama zaɓen su haɗa kai su gyara kasansu. To amma musulmi, abin da turawa suka yaki juna shine dictatori. Shi ga musulmin da yake dawa dan bokun da ya dan karanta digirinsa ɗaya, ya hau mulki shi ya zo yana so ya dictatori, idan ne wani kashe wani, iraya wani da suna democracy. Akwai irin wannan. Akwai wanda kuma gama gari mutane, lugmata aish, wa za a zabai ba su abin da za su ci, su ci abinci, ko mutum fir'auna ne, ko Hamana ne, ko wani irin mutum ne dai a mutu. Su kuma ya za a yi? Da kuma malamai, matsayin malamai, yaya malami zai tsaya kan waɗannan zaɓen da ake yi? Za mu yi magana kansa. Da 'yan bokun namu wanda su ne masu tafiya da harkar hukuma, me za su iya ma al'umma su gyaru? Shin ya za su yi? Da sarakunan iyayenmu haka za su nade hannun su zauna? Da kuma tagiranmu manya, tagiranmu masu hankali, masu ilmi, masu basira, masu hangen nisa, wanda Allah ya zaɓe su, shi za su zuba ido ne a kalli wansu duniya haka zaɓa, mu zaɓe mu ta nadama. To wannan kansa za mu yi insha Allah harka mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun ji wannan nasiha daga malam akan abin da yake fuskantar mu, wato zaɓen da yake gaban mu kenan. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su tausaya mana, su tausaya wa wannan al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa, wannan ita ce halkar mu ta 41. Na manta ban faɗa ba tun a farko. Kuma za mu je ga tambayoyin mu kai tsaye. Akramakallahu, mai tambaya ta farko yake cewa yana yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mai da malam gida lafiya.
Amin.
Tambayar sace ita ce, wai shin mace mai haila za ta iya yin wankan gawa?
Kwarai kuwa.
Na'am.
Mace in tana cikin jinin al'ada, ita ai ba najasa ba ce.
Na'am.
Tahira ce.
Na'am.
Shara ne kallafa ta ta yi wanka.
Na'am.
Amma mumini baya najasa.
Na'am.
Shi sa wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito Madina yana tafiya, shi haɗu da Abu Huraira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abu Huraira ya mara masa baya suna tafiya.
Na'am.
Daga baya manzala ya waiwaye bai ga Abu Huraira ba.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi jim kadan shi Abu Huraira ya dawo. Shi manzala ya ce, "Na ka tafi?" Ya ce, "Ai da ni najasa ne, ina tare da janaba, na je yin wanka." Shi manzala ya ce, "A sha, mumini, almumin la yanjus. Mumini baya najasa. Shara ne ce ka yi wanka, amma kai ba Dauda ba ne."
Allahu akbar.
Ba Dauda na abin nan cikin shara ne ce a yi wanka.
Na'am.
Saboda haka mace da take cikin jinin al'ada za ta iya karatun Kur'ani wanda ta haddace.
Na'am.
Za ta iya muraja'a.
Na'am.
Kuma za ta iya wankan gawa, za ta iya wankan gawa. Abinda aka hana ta yin azumi da sallah.
Na'am.
Da tawafi.
Kenan aka ramaka lawo, karatun Alkur'ani za ta iya yi wanda ta haddace.
Ta haddace.
Amma ba za ta taɓa Alkur'ani ba.
Wannan taba Qur'an ma hadisi ba su tabbata ba.
Na'am, na'am.
In ka lura mai ahalar ya ishara inda ana da tunani.
Na'am, aka
Ya ce talibin ilimi wanda ya haddace Qur'ani ko yana bukatan Qur'ani. Shi ahalar ya ko a jumlace.
Na'am.
Ya ce juz'i mara alwala zai iya yi. Shi ya ce mara alwalan ya bar shi a junkule.
Na'am.
Mara alwala kamar me? Kaga mai gina al'ada ba ko an yi alwala su 10 alwalan bai zama ba.
Eh, babu alwala ƙwarai
To amma ya ce ya ba da dama ta ba. A mangana yayi na ilimi. Mai karatun muraja'a zai iya yi. Eh, hadisan da suka zo ka ba su tabbata ba. Na'am.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba aka ramaka lawo shine Muhammad Hassan daga Kano, shi kuma yake cewa aka ramaka lawo, ina yi maka fatan alkhairi.
Amin.
Ina don Allah malam kai mun ƙarin bayani ne akan taimama.
Tayammum shine ana buga, ana yin shi ne farkon ana yin shi a kasa ko dutse ko yashi ko bongo na ginin bongo ko kura in kana wurin da babu kasa.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar kulle mutum a kurkuku.
Na'am.
Ba wajen kasa, kasan kazanta ne amma akwai kura, zai iya tayammuma a kai.
Na'am.
Abin da ba ya ba abin da ya hada kasan da ba kasan cikakken kasa ba, kamar wani fance-fancen da aka yi.
Eh, na'am.
To amma za a iya yi kamar tel haka akwai kura ciki, za a iya yi.
Na'am, na'am.
Ana yin shi wuri mai tsafta.
Na'am, masha Allah.
In za a yi haka, a yi haka, sha yi haka, a yi haka, sha yi haka, sha yi haka, sha yi haka, a yi haka, sha haka, a shafe fuska.
Na'am. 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 Na'am.
Shine tayammum.
Na'am.
Kana da dama bayan ka yi haka, in ka yi haka to za ka iya shafe fuska. In ka shafe shi ka yi haka, in ka yi haka shi ka yi haka, ka yi, za ka iya yi.
Na'am.
Ko kuwa in ka yi haka, in ka yi haka shi ka yi haka, ka yi haka shi ka shafe nan, ka yi wannan.
Na'am. Na'am.
Wanda sun ce za ka yi haka, ka yi haka, ka yi ka nasu ne.
Eh. Na'am.
Sai Ibn Qayyim ya ce wannan magana ce wanda ba shi da asali.
Na'am, na'am.
Wasu sun ce ba a yi haka ba baka da tayammum, duk magana fahimtansu ne.
To, masha Allah.
Shi sa manyan fuka sun ce wannan wasan yara ne.
Na'am.
To wannan in ka yi wannan taimam ya cikakken taimam kenan.
Na'am. Na'am.
Wanda ya zo sahihi hadisai muttafaq alayhi ba iyaka.
Masha Allah. Masha Allah.
To akwai wani sa daga cikin mazhabin Malikiya kamar mai Zurkani sun kawo wani hadisi, magana malamai sun yi a kansa darbatain.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda wannan wanda na koya muku shine tayammum.
Na'am, na'am.
In ka yi wannan shi ka yi tayammum, ka yi sallah ko inda aka yi tayammum, abin da yake kira alwala shi ke kira tayammum.
Na'am.
Shi da abu ɗaya in ka samu ruwa tayammum ya gama.
To, masha Allah.
Eh.
Na'am.
Amma ka buga tayammum zaka yi sallar farilla ko nawa ne, ma dama alwalan bai karya ba, shi da an samu ruwa.
Na'am, masha Allah.
To amma abin da ya zo wanda bai tabbata ba, wanda malamai sun yi magana kansa shine haka.
Eh. Na'am.
An buga haka, sha shafe fuska.
Na'am.
Da yake na sha buga, sha haka.
To, na'am.
Ai haka. Ai haka.
Na'am.
Ai haka. Ai haka. Wannan hadisi magana akwai magana kansa.
Na'am. To, masha Allah.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya sa mai tambayar dai ya kalli wato wannan shiri dan ga taimamar a aikace malam yayi, ba ma ƙarin bayani ba, a aikace malam yayi maka.
Na'am. To.
Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta gaba aka ramaka lahu wata baiwar Allah ce mace take cewa aka ramaka lahu, ni dai na kasance matar aure. To amma mijina baya biya mun buƙata har ta kai ga a halin da ake ciki yanzu na fara sha'awan mijin wata. Don Allah malam, ya ya kamata in yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-mulku lillah.
Subhanallah.
A jama'a a ji tsoron Allah. Al'amarin fa yanzu akwai cutan zamani da yawa da yake sa mutane ba sa iya biyan buƙata iyalinsu.
Ya salam.
Cutan sukar, hawan jini ya hadu. Shi ka ga mutum ya aure da ya saba yana da mace wanda yarinya ce kuma baya iya biya mata buƙata.
Na'am. Subhanallah.
To a yarjejeniya a rabu lafiya. Amma ta zabi za a zauna ba laifi. Amma ku zauna tare ba ka iya biya mata buƙata. Gashi yanzu ta fara neman mijin wata.
Ya salam.
Barna ce akan barna. Zina kuma bala'i ce da cin amana.
Subhanallah.
Da mata aure ta yi zina. Barna ce a ban kasa. Za a shigo da 'ya'ya ne gidan da ba nasa ba.
Subhanallah.
Kuma a ci amanan iyaye, a ci amanan dangi, a ci amanan Allah, a ci amanan miji. Jama'a ji tsoron Allah. Su matan kuma ba su da siffar mala'iku.
Gaskiya ne.
Shawan fa kowa yana da shi.
Gaskiya ne.
Shawa yadda namiji yake da shi haka mace take da shi.
Kuma Allah ya san da haka ya ce mai aure. Ya ce fankihu ma taba lakum mina nisa. Eh, ku aura wanda kuke so, wanda kuka zaba, wanda kuka, Allah bai ma kowa dole ba. Ma taba lakum bi ma'ana lazi taba lakum, wanda ya dada da wanda kuka kai ranka ike so, don ka gamsa da halittar naka, sha'awan da Allah ya harce ka kai. Shine sha'awan mace. Haka ne ta mace ma an ba ta dama yarinya ko ba zawara in za a aure da ita a nemo izininta, a tuntube ta, ta yadda wanda za a aure da su tana so. Aure kuma Qur'ani ya wasafa zama ne na tosayawa da kaunan juna da rahama da soyayya. Wannan an rasa soyayya da kaunan juna ba zai yi ba. Uwa uba shugaban talikai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ma'asharar shabab man istata minkum ba'a, wanda yake da ikon yin auren. Ba'a nan malamai sun fassara na saduwa, wanda zaka iya biya mata buƙata, kana da abin da zaka ce ta. Ba'a kana da ikon biya mata buƙata, amma yarinya ta balaga, ta ci ta koshi, ga kai kuma ka zo ka aje ta, ka gina mata gida, ka ba ta gado mai lafiya da firij da komai, amma ba ka iya saduwa da ita.
Abinci. Subhanallah.
Eh, ba zancen kunya ba ne, zance a fara gaskiya ne. To ku tattauna in za ta iya zama da kai, ta hada ta yi maja yawan kaka in ka yi kanan ta hada da azumi, tana ganin za ta iya zama sun da tana tsarai in ka mutu ka san mata suna ganin mu zan fara mutuwa. Eh, tana ganin kana da kuɗi da mota, to za ta hankura haka tun da zaka mutu ta ci gado, to ta hankura ta yi maja. Yawan ta azumi gobe kuma ka dan ƙoƙari ka taba ta, to in zabinta ne ba laifi. Amma ita mai shahawa ce, tana so ta haihu, ita tana so ta kwanta da miji, tana kwana kusa da miji ta didimi, to a raba wurin.
Gaskiya ne.
Don ba raba ba za ta fada ramin da ba za ta iya fada ba, shine zina.
Subhanallah.
Zina kuma laihana hakkin Allah ne, ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Sha raba auren rabuwa na lafiya, shi ka aure daidai da kai. Yanzu matan su ma wasu suna nan da masu hawan ginin da masu sukar, wanda in ka aure ta in baka taba ta, ita ma ba za ta taba kai. Kun shekara 10 mata na ba ruwanta, kiyam lai da azumi alhamis litinin ta sani, ita ma ba ruwanta da kai. Nemo irin su akwai.
Gaskiya ne.
Kuma ka bari wanda kuma suna neman a biya bukatun su, ma akwai fitinannu irin su wanda ni ma na ba su ba fitina na ta da hankali ba ne.
Na tada hankali
Ita na sa biya mata buƙata, akwai maza daidai da su. Sha rabu lafiya. Amma baiwa Allah a hirinki da ki je ki nemo maza mutane, wannan tashi hankali ne, zaki asara duniya, zaki asara lahira, zaki tabewa duniya da lahira.
Subhanallah. Subhanallah.
A je a tattauna raba wurin.
Gaskiya ne.
Malam Muhammad, kana ji abin da yake akwai zancen mace yanzu ta yi wannan, kana ganin magana shi na tunda mijin ya ki sake ta, haka wata ta gaya mu.
Allah ya sauke. Kai, subhanallah. Subhanallah.
Ta ce mijin baya kusa, amma na gangan ne na wannan mijin.
Ya salam.
Gangan ne.
Wato ko da yana nan ɗin ma.
Da lafiyarsa kalau.
Ya salam.
Ba zai san da ita ba.
Inna lillahi.
Ita ta bugo waya, shi ne na ce ta dakata, ni ma dan adam ne, siffan da take wasu ba daidai ba ne.
Allahu
Take ce malam na ji munanta ma jiki ma rawa yake.
Allah sarki.
Amma ya zo ba shi banza da ni.
Inna lillahi.
Irin ma mazaje mugunta mugu.
Subhanallah.
Yana gan tun da ya aure ta zai koya mata hankali, ya ki biya mata buƙata.
Ya salam.
Ba san Allah ya fi su, Allah ya fi su ba, ba sani ba, Allah ya fi su wallahi.
Subhanallah.
Duk mutum da zai cuta da iyalinsa ba gairi ba dalili, ko mace da ta cuta da mijinta ba gairi ba dalili, wallahi Allah yana jiran kowa.
Gaskiya.
Shi sanle ce cikin zancen aure a cikin suratul talaq, ya ce da ya gama hukumce hukumce, ya ce wa tilka hududullah, ya ce waɗannan su ne hukumcen hukumcen Allah. Wa man ya ta'adda hududallah, wanda ya wuce gona da iri ya shishigi, fakad zalama nafsi, ya ɗauko kalmar zalunci she maka shawaran ya cuce kansa.
Ya salam.
In mace ne ta cuce kanta, namiji ne ya cuce kansa. Duk wanda ya kau a kan zamantakewa aure, sha Allah ya bar komai, shi ya doki zalincin da yuhtamal.
Ya salam.
Wanda zalunci shi kansa ma Allah ya ce ba ya haramta kansa akan zalunci. Shi man ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa, ya cuce kansa.
Ya salam. Subhanallah.
Saboda zamantakewa aure yan wa babun wasa ba ne.
Gaskiya.
Ku san da wannan dangi yan wa dan Allah, hawan ginin da ya zo da cutan sukar da ba sani ba, ciye-ciye ne da wani zamani ya zo, matan kan kana gani tana zuwa tana saki, Kana kwance kamar doya baka motsi, to kira wata ku tattauna. Babun kunya ba ne, ce ni ajiya na son ki amma ban iya ba. In ka yarda da ni mutu ka gada, zauna zan ciyar da ke, amma wata na samu daman dan taba. Amma ba zan iya ba, in kina so mu rabu baki wani kyauta a je aure. Ce mata nemo ma irinta, tunda suna zuwa biki sun san irinsu masu kiyam leli wanda ba ita ma ba mata suna nan.
Wadda ita ma sha'awa
Ai ba ruwanta, akwai wanda ba ruwanta, miji ma ba sa so.
Allahu akbar.
Shi irin cutan sukari ne, wani daga tashi in ta wuce shekara 40 ba ta son miji. To a irin su suna nan, shi ka samu ku ta kiyam leli da dare da azumi alhamdu Litinin, in koya abun kirki ku shiga aljanna. Amma wanda kuma Allah ya ba ta sha'awa, a ba ta hakkinta.
Gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, za mu dan tafi hutun rabin lokaci kamar yadda mukan dan bari malam ya dan sha ruwa haka. Insha Allah ta'ala za mu dora idan muka dawo. Wassalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci kamar yadda aka saba, kuma insha Allah ta'ala za mu dora daga inda muka tsaya. Aka ramaka lawo, ba tare da bata lokaci ba, mai tambaya ta gaba wani bawan Allah ne wai shi Muktar A. Muktar daga Kaduna, a jihar Kaduna, Najeriya. Yake cewa aka ramaka lawo, shi ƙarin bayani yake so ka yi masa dangane da zihari. Wai me ake nufi da zihari?
Zihari, abin da ake nufi da zihari, mutum tsarin aure ne wanda a lokacin jahiliya ana yin sa.
Na'am.
Shi shara musulunci ya zo ya yi kwaskwarimansa.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Muna da karatu nan gaba, za mu tsara shi a cikin kitabun aure da zihari da abin da ake kira abin na li'ani da sauransu, za mu zo kansa.
Yawwa. Na'am. Na'am. To masha To, alhamdulillah.
Lokaci ba zai ba mu dama ba.
Mai tambaya ta gaba, aka ramaka lawo, take cewa wai ita matar aure ce kuma su biyu ne a wajen mijinta.
Na'am.
To ɓangaren ɗakinta daban, ɓangaren ɗakin abokiyar zamanta daban, kuma su sun fi waɗancan ɓangaren yawa. To idan mai gidansu ya zo da duk abin da ya zo da shi, wai sai ya raba biyu, sai ya ba su rabi, can ma ya ba su rabi. Gashi su kuma waɗannan su ne masu yawa. Wai shin hakan shine daidai da shari'a kuma adalci kenan?
Kuskure ne.
Na'am.
In za a raba su abinci, ɗakin kamar uwar gida sun fi yawa, sun 10, ɗakin amarya su tara ko su bakwai.
Na'am. Na'am.
To za a raba abincin da adalci, adadin mutane da kowa da abincinsa.
Na'am. Na'am.
Ko wancan yana da yara fuci-fuci suna da yawa amma ba su kai manyan ba, gara a yi adalci gwargwadon cinsu.
Na'am.
Amma ba za a ce wai a raba su, wannan raba daidai ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne, don tafiyansu ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Wannan zalunci ne in ka raba su daidai.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina yi maka fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Don Allah malam, ina son ka ƙara yin kira ga wannan al'umma tamu ta musulmi da su ƙara dagewa da yin addu'a domin wannan musibar da ta tunkari wannan al'umma ta satar mutane. Yake cewa akramakallahu, an wayi gari fa barayin nan masu satar mutane har sun sace wata mata da ciki kuma ta haihu a wajensu. To akramakallahu, mace ta haihu a hannun 'yan uwanta mata ma yaya ake karewa, ballantana a hannun waɗancan maza ga su kuma barayi. Don haka abun babu kyan gani akramakallahu, don Allah a ƙara yin kira a kai.
Jarabawa ne, fitina ce.
Na'am.
Allah ya koro mana al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman mu Afirka nan da Larabawa.
Na'am.
Duk ƙasashen da muke da'awa a jini yanzu Allah ya gyarbe mu a cikin mu ne.
Subhanallah. Ya salam.
In ma rashin bin Allah kuma ko in ma rashin shugabancin kirki.
Na'am.
Allah ya yarda da mu amma bam da shugabanni sayayyu.
Ya salam.
Wannan ficincinu a ƙasashen Turai ake jinsa, su don ya zama masu wannan ba wani abu ba ne. Bature doko bindiga shiga firamare ko naziri kashe mutane, a kama shi a ce mahaukaci ne ko ya abin da ya gani dama.
Ya salam.
Su ba su yarda da Allah ba, ba san haƙƙi ba, baki suke yi na haƙƙi dan adam ba san shi ba.
Ya salam.
Mutum zai zo ko bindiga shiga wajen nazir, yara kanana ya kashe kamar 20 da malamin su, an kama shi daga ba sake shi a ce fu ba haɓuwa hankali.
Ba hankali. Subhanallah.
A jinin mu zuba da gini tashi hankali ne.
Na'am.
Yadda ka fara ne Malam Muhammad, ya za a yi mace ta haifi waɗannan mutane zalimai, fajirai, kafirai, Wanda sun ƙi Allah da manzansa, mafi yawa ba jini suka sani ba, sallan ma ba sa yi.
Subhanallah.
Su da musulunci ma ko da sunansu sunayen musulmi ne, ba jini na gabansu ba. Su ma sun faɗa giya, mata, ƙwaya, sallan ma ba su damu da shi ba. Ko da sunayensu sunayen musulmi ne, su da addini musulunci bari.
Ya salam.
Wannan ya fi farko ne shugabancin da ake juye su kawai, kayukan yadda ake tafi da su, wasu an zalunce su, an sata masu shanu, ba su yi karatu ba, ba su da addini, shi suka fada wannan. Wasu kuma ha kawai babu addini a kan suka tashi suka tayar da wannan. Wasu kuma yan jagaliya ne siyasa, an yi amfani da su an zuba da su suke wannan abuwa. Duk wannan duka bi ma kasa bata addina.
Subhanallah.
Mu muka nemo su. Da na yi a ce arna ne daga kudu, yanzu kuma kama su sunaye musulmi ne, musulmi ne ma suke cutan mu, suke kashe mu, suke karɓa abin da yake hannun mu. Ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da madangi, ba ruwansu da kasan ku da yaren ku da bai dame su ba. Shi da su kashe ka, su ɗauki kuɗin su sha giya, su yi zina da shi, kuma su sha ƙwaya. Abin da suke yi kenan. Kuma wannan gyarabawan daga Allah.
Allah ya sauƙaƙe.
Gyarabawan daga Allah.
Na'am.
Kuma gwamnati yadda dole ne a shiga da mutanen gari a cikin sha'anin.
Gaskiya.
Nagartattu matasa.
Na'am.
A ware su masu gyarme su hadda da sojoji, a yi maganin waɗannan abubuwan. In ba haka abin ba zai yi ba. Abin na ganin ba sai an gyara ba, komai zai iya faruwa. Allah ya samu dace. Na.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa akramakallahu, barka da warhaka. Ina fata Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin.
Don Allah malam, ina so a bani tarihin Yazidu, domin ni dai ina ƙaunarsa, ina son sa ƙwarai da gaske. To amma akramakallahu sai gashi na ji waɗansu suna tsine masa, suna zagin sa. To wai don Allah akramakallahu, shin ba za a dan ba mu tarihinsa ba ko kafin a fara ba da ansoshin tambayoyin da ake turowa? Sai da yake dai wannan tambayar bata zo ba har sai da muka fara din.
Ba komai.
Yawwa.
Yazidu dai musulmi ne, ba kafiri ba ne.
Na'am.
Ko da ya kurakure, Yazidu dan Mu'awiya ne.
Na'am.
Wanda babansa ya masa tarbiyya na shugabanci.
Na'am.
Kuma matashi ne. Ya gyawo alheri da yawa a cikin musulunci na yake-yake da adalci. To ya yi kurakure a wajen ligingimunsu da su Hassan da Husaini, ya yi Husaini bizat. Ya yi kurakure kuma wasu abubuwan ba da saninsa ba ne, amma ba zai fita ba tun da shi ne shugaba. Saboda haka musulmi ne, ya yi kure, kuma muna fata ne ya fi masa.
Gaskiya, amin, amin.
Amma Mu'awiya dan Mu'awiya ne.
Shi Yazidu.
Shi Yazidu dan Mu'awiya ne.
Na'am.
Kuma ya tashi yaro, babansa ya nuna masa yadda zai tafi da harkar mulki.
Na'am.
Kuma goni na wajen mulki da abubuwan da ya yi. To amma saboda tashin da ya yi na matashi, to akwai abun da ya tasarrufinsa ya kurakure.
Na'am.
Muna fata ne ya fi masa.
Amin, amin.
Abin da za mu saya kenan.
To, masha.
Wanda kake gani suna zagi, ba kuren da Yazidu ya yi ba ne.
Yawwa.
Yazidu du musulmi sun yarda ya yi abun kirki, ya yi abu ba daidai ba. Muna fata ne ya fi masa. Ai waɗannan da kage suna zagi Yazidu, ai sun zagi Abubakar ma.
Ya salam.
Ba Yazidu suke zaga ba. Waɗannan ba zancen kirki suke ba. 'Yan shiya ne.
Na'am.
Wanda dama jinin su shine a zuba da gina a tawaye.
Ya salam, ya salam.
A zuba da tawaye.
Subhanallah.
Akwai 'yan boko mu yanzu da 'yan siyasa da suke so su yi mu'amala da 'yan shiya, ba su san shiya ba. Shi dan shiya ya zo ne da da'awa an cuce su.
Na'am.
Wa ya cuce su? Wanda baya shiya duka baki ɗaya za a yake su, saboda sun goye bayan nasu ba, an goye ba Bakar da Umar da sauran su gidan Mu'awiya, cewa an cuce jikokin manzo Allah, in ji su.
Na'am.
Sauka duk wanda baya shi'a, kuma da'awan nasu na kariya ne fa.
Na'am.
Don gidan manzo Allah ma, jika manzo Allah sallallahu alaihi sun raba biyu.
Ya salam.
Domin Husaini suka fi so.
Na'am.
Saboda ya aure gidansu, ya aure a cikinsu, kabilanci suke yi. To amma ba sa so su gan Hassan, ba sa so su gan Hassan. To iyalan manzo Allah ma an ma manzo Allah kage da Allah da na Hadija.
Rukayya da Umu Kulsum suna gan ba 'ya'yan manzala ba ne, agola ne.
Subhanallah.
Allah kuma ya faɗa Kur'ani cewa banat ne, jam'in mu'annas salim ne. Su suna gan manzala inda 'ya'yansa mace ƙwaya ɗaya ne nasa, na Fatima. Amma Rukayya da Zainab da Umu Kulsum shigo da su aka yi kwata manzala ya yi. Da manzala yana kira 'ya'yansa, sun tomace manzala wannan 'ya'yan ba nasa ba ne. Sun tomace na ajige ya shigo da 'ya'yan da mana manzala ba ne. Sun tomance Allah. Kur'ani ya ce 'ya'yan matansa, sun ce matansa ƙwaya ɗaya ne, shiya sun tomace Allah. Sun tomaci na hajige ya shigo da 'ya'ya ba nasa ba. Kuma sun zagi Ali, sun mai da shi doro ne, bai san me yake ba, ya doki 'yan cikinsa a Umu Kulsum, jika shugaban talikai, jika na Hajijatu, jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aura Umar. Umar kuma gunsu arne ne, kafiri ne, ba maguje ne.
Subhanallah.
Umar shi na Umar kuma shi na Ali kuma shi ya doki 'yan jika manzan Allah bayan ƙwace limanci a nusa, shi ya aura ma shi na Ali don ta kiyaye ina tsoronsa, ina jin tsoronsa. A'a, shi na Ali da manzan Allah ya ce ina son Allah, Allah yana son sa, ina son manzan Allah, manzan Allah yana son sa, shi zai ji tsoro ya doki yarinya jika manzan Allah ya aura ma ba ma guje ba kure shi. Shi a jagwalgwale ne, fajara ce, ba mutane ba ne, ba jini suke yi ba, ba Yazidu kawai suke zaga ba. Yazidu bi ittifaqil ulama ya yi kurakure, amma akwai ihsaninsa, hukuncin kuma a wurin Allah yake.
Gaskiya ne.
Na'am, Allah ya shirye mu.
Amin, amin. To mai tambayar dai Allah ya sa ya ji. Ga malam ya yi mana bayani a taƙaice, waɗanda yake ji sun zagi, suna zagin Yazid ɗin, to su ya sani ba iya Yazid kawai suka tsaya ba. Barnar tasu ba ƙaramar barna bace ba. Allah dai ya kare mu daga sharrin su.
Ya abin da nake son karasa, akwai 'yan bokun namu da ma an san ko jami'an tsaro ma da 'yan sanda ne menene, 'yan shiya suna shiga ciki da wajen ilimi.
Na'am.
Dama suna kama wajen nan gaba za su kafa ɗauka mulki. In ka duba maganganun Zakzaky, ike cewa su ba ruwansu dauran da abin da za su yi da Nigeria da Niger da Cameroon da Chad, duk kasa ɗaya za a zama.
To. Ya salam.
A suna da strategy. Ma'ana shi'anci ne, duk addinin da ake yi ba shi'anci ake nufi ba. To dan shi'a koyaushe zai iya yake ka.
Ya salam.
Muna so mu ga 'yan boko na mun za san shi'a ba da jahilin namu wanda ba san abin da suke yi ba, da wanda suke neman kuri'a na 'yan shi'a, su san cewa shi'a za su koya masa hankali.
Gaskiya.
Dan shi'a ba jini na gare shi ba, za su yake ku ne, ku kafire ne, kuma ko sun zaɓe ku, sun zaɓe ku, nan gaba za su nemi hakkinsu, su ne jagora. Kaga tun tsarinsu suna da gwamnoni ba naku ba, suna da kwamishinoni ba naku ba. Duk dan shi yana da gwamna a Najeriya nan. Duk Zakzaky na da gwamnoninsa, ina da hurasansa, sojoji suna sa dangi a nan. Huras su ne sojojinsa, suna da sojojin masu kare shi. In kana gan yana zuwa, kafeta ake shimfiɗawa.
Subhanallah.
Yanda ake karɓar shugaban kasa haka ake karbansa, da jifinsa da sojoji. Yanda Nasrallah yake yi ya ƙwace gwamnati a Lebanon, haka suke so. Saboda haka jahilan a cikin 'yan boko namu wanda suka gani wannan addini ne, ku jira, ku jira ku gan abin da shi'a za su maku. Allah kuma muna nan, Allah yarda ahli sunna babbaci za su bari dan shi'a wannan abu daidai shi a mutu.
Subhanallah.
Eh, na'am.
Allah ya sauƙaƙe. Allah ya mana iyaka da sharrin su.
Amin.
Mai tambaya ta gaba, akramakallahu, yake cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya mai da malam gida lafiya. Yace akramakallahu, ni dai malamin firamare ne, amma gaskiya akramakallahu akwai matsala, domin na ji a cikin karatunka na Bukhari ka yi bayanin irin abincin da ake dafawa ɗalibai 'yan firamare ɗin nan bai dace malamai su dinka ci ba, domin ba don su gwamnati take dafawa ba. Sai yake cewa to akramakallahu, a waɗansu makarantun yanzu halin da ake ciki masu shugabannin makarantun ake ɗiba ana dafa musu, su nasu girkin daban ma.
Yana nufin su ba wadda aka dafo wa ɗaliban ma ake ɗiba ba, tun a ɗanya za a ɗiba a yi musu nasu girkin daban. Ya ce da bambanci wajen daɗi da ɗanɗano sosai, nasu ya fi daɗi kenan. Sai yake cewa to wai aka ramaka lahu, irin wannan idan ka auna da na yaran da ake dafawa ba ma za ka iya cin na yaran ba saboda rashin ɗanɗano da daɗinsa. To wai shin waɗannan wai za a ce sun ci halal ne ko ko wuta suka ci a cikinsu?
Sun ci haram ne.
Na'am.
Sai ni a gaskiya ban goyi bayan ma dafa abinci ba yara ba. Zaluntan za yi.
Ya salam.
Gwamnoninmu suna da wayansu suna son rahama.
Na'am.
To amma a yi kasan waje mana. Wannan kuɗin da ake dafa abinci a tattara su wata a biya su. Ku gan yara ba za su yi karatu ba?
Gaskiya ne.
A kira babban yaro, in dai yaro zai ci naira 30 ne, shi ka ce 30 30 so wata ɗaya nawa ne? Sha yi bocan.
Na'am.
Wata ya mutu a kira iyayen yara da yaro a ce sa hannu uban ya zai karɓa. Waye yaransa ba zai yi karatu ba?
Kowa kuma zai koma.
A baka sani ba ne. Duk kowa ya shi ba dansa yi karatu. Haka ake a ƙasashen Larabawa.
Na'am.
Ana kira minha.
Na'am.
A cikin nan akwai yaron da kwanan nan muka je wani kawai nan ya yi ridda.
Na'am.
Ridda
Subhanallah.
aka tambayi me yasa, ya ce an kasa, ubansa ya kasa biya 700 na kuɗin makaranta, 700.
Inna lillahi.
Don haka Kirista sun biya masa, ya yi ridda.
Subhanallah. Subhanallah.
Wani ne mai arziki a nan Kano, Allah ya masa albarka.
Amin, amin.
Shi ya ƙwace yaron. Ya ƙwace yaron kuma ya sa Allah ya sa lokaci ni da Dr. Sani muna wurin. Muka masa addu'a, aka ƙwace yaron yanzu. Take nan ya ba yaron aiki.
Allah.
Da masu dukiya mu za su yi haka da mun huta. Ya ce a doki yaron a kai shi wajen gidan mai sa ya ringa aiki, ya samu abin da ya ci, daina riddan.
Allahu akbar.
Da gwamnati zai bar wannan wasan kokon da ake yi na wannan abincin da ake kai malamai su ta cinyewa. Malami, gwamnati na biyan ka.
Gaskiya.
Kuma ba aiki ba kuɗin ka ba ne, yara aka ci a biya.
Gaskiya.
Cin wannan wuta kake ci, ba naka ba ne.
Subhanallah.
Kuma gwamnati shawara za su yi shawara a ce yaran nan nawa ake yaro, kowane yaro ɗaya nawa ake ci. Alal akal yaro za a yi lissafi, yaro yana ci naira 100 a wuni ɗaya. Sha ce 100 100 so 30 nawa ke na 3,000 ko?
3,000 kenan.
A ce wata ya mutu don firamare, a ce yara iyayensa su zo da yaran su sa hannu su karɓi wannan kuɗin. Ka gan waye a Najeriya ba zai tura yayansa dan arewa nan?
Ya salam.
Za a yi karatun. Da cikin za a bibiya a sa uniform yara a kula da su. Kuma zai fada yaran su zo in wata ya kai.
Gaskiya ne.
Amma ciyarwan dama wasu gwamnati gangan suke yi. Zai ba mabiyansa ne kwangilan a fito da kuɗin fiye da abin da ake so a dafa abincin, don shi mabiyansa ya samu kwangila na karya. Saboda gunsu kuɗin hukuma kuɗin banza ne, kuɗin mahaukata ne, za a iya cinyewa. In za a ciyar da abincin miliyan 1 sha ba miliyan 30.
Subhanallah.
She shi kuma ya doki wannan. Sauran kuma a je ga watanda mai kwangila ya doki nasa, kuma malaman su doki nasu, a kai ma yara. Akwai wanda ya gam tafi hannu ake ba yara.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ga wannan kuma ashe girki ma guda biyu ne.
Subhanallah.
Kismatu diza.
Ya salam.
A ba malamai nasu masu daɗi, a ba yayuwan nasu kuma.
Subhanallah.
To ba wannan duk rashin tsarin namu ne da yi a yin shugabanci da ka.
Subhanallah.
Da ya kamata ai boce a ganin ƙasashen Larabawa ko firamare ne, Saudiya, ana biya yara dan riyal 300. Ka gani 300 na an kira iyaye cewa wata ya mutu, duk wanda yaransa yana zuwa karatu, a gya kuna wanda ya zo za a biya shi kuɗin abincin. Ka gan yadda yaran za su yi karatu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya zo kar kuɗi alkawari yaronsa ya fashi za a yi masa kaza. Ka gan ba za a yi karatun ba? Wannan shi ake kira minha a ƙasashen Larabawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya sa dai wannan shawarar ta faɗa kunnen da ya dace a ce ta faɗa ɗin, kuma Allah ya sa shugabannin su ɗauka su yi aiki da ita. Domin ko shakka babu da za a yi aiki da wannan matsalar yara da suke ƙin zuwa makaranta, guje-guje, yin bol a cikin anguwanni da filaye kangayen mutane da suke yi, duk da an magance wannan matsalar. Ko aƙalla kamar yadda malam yake faɗa, ko da naira 50 ma aka ce yaro zai ci naira 50 ne a kullum, aka yi lissafin naira 50 ta kwana 30, 1,500 kenan. Yanzu aka rama kallahu iyayen 'ya'ya da suke ƙauyuka, aka ce duk wata za a zo duk uban da ɗansa yake zuwa makaranta za a bashi 1,500.
Wallahi zuwa za su yi.
Wallahi aka rama kallahu za ga yadda makarantun za su cika.
Kuma su masa ma zo karatun.
Subhanallah.
To amma gwamnati ba zai haka ba.
To Allah dai ya sa su yi aiki da ita.
Allah ya sa gama lafiya.
Amin, amin.
Mu shawara muka kawo, saboda shawarwar shi ke zaman alheri. Saboda ƙasashen Larabawa haka suke.
Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Akramakallah, mai tambaya ta gaba kuma sai aka yi sa'a tambayar ita ma ta dace da maganar ma da ake yi din. Yake cewa assalamu alaikum malam, ina yi maka fatan alkhairi. Don Allah akramakallah ka yi kira ga gwamnati da iyayen yara masu zuwa makaranta akan zuwa makaranta da wuri. Yace wallahi akramakallah sai ka ga ƙarfe 9:30 ‘ya'yayenmu suna nan akan tituna a gefen titi suna jiran abun hawa ma tukunna ba su tafi makarantar ba. Alhalin har yanzu ɓangaren nan namu na arewa fa mu ne a baya har yanzu akan ɓangaren ilimi. Don Allah malam a yi kira ga waɗanda abun ya shafa domin a ɗau matakin gyara.
Kan kallon wannan maganar shi dai an yi hada kai da sarakuna har yanzu.
Na'am.
Al'umma suna son su.
Na'am.
Da sarkin musulmi da sauran sarakuna da malamai da tajirai da dattijawa shi sun taimaka hukuma.
Gaskiya ne.
Domin wani fitina ya zo yanzu, gwamnonin da aka zaba da camomin an rena su.
Gaskiya ne.
Don wanda bai kai kawo ba zai haura waje zage su.
Subhanallah.
Shi Bahaushe yana da wani abu ko dan adam yana da wani abu. Don mutum da za a fito a zage shi a duniya, a fito da aibinsa, a nuna ba komai ba, ba mutunta shi.
Ba mutunta a bare kuwa.
Duk Najeriya kana so a rena ka, ka hau mulki.
Subhanallah.
Musamman mulki na siyasa, a zage ka, zage yayin ka, doke ka ba komai ba. Shi din kana da jarumi, jarumi ne kai, ka tsaya tsaye da adalci da tsayewa, to shi aji tsoronka.
Gaskiya ne.
Ba ka sata, ba ka komai, kuma jarumi ne.
Gaskiya ne.
Ka tsaya kuma kana tafiya da su yadda mai shirin yake wasafa manzan Allah da adalci da kuma da ƙarfi, wanda ya baya ji a takura shi, wanda kuma yana ji a masa adalci.
Gaskiya.
Wannan shine za a zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Haka ne sarakunan namu an fito da mulki annunsu, shi da ji a gaida su. To dole na hadu da malamai da 'yan kasuwa da su suke kusa da jama'a da hakimai a sayin da za a yi raya zancen ilimi. Mafi yawan laifi iyaye ne, iyaye da kuma hukuma, laifi a kansu yake. Makarantan lannan ai za mu tafi Shanono a nan har ƙarfe 9 muna kan hanya. Daga nan Kano har ka fita za ka tadda shi yara ba su je makarantan ba. Nafsu wannan lokacin ka je Sabon Gari, Sabon Gari a nan, kabilun da suna nan daga ƙarfe 7 za ga sun shiga karatunsu.
Gaskiya ne.
Kuma yaron da na ce ya yi ridda, ya ce ya rasa 700 ne. Lokacin muna kwamitin zakka, Malam Bushira, Dr. Bushira.
Na'am, na'am.
Muna nan lokaci na shugabanci a nan kwamitin zakka, lokaci Ibrahim Shekaru.
Na'am.
Sardauna. An yi arne ya zo, arniya ne ta zo. Ta ce a bata zakka, ana raba zakka.
Na'am.
Shi malam ya gaya mata cewa musulmi muke bayarwa. Shi ta fashe da kuka.
Allah sarki.
An bar ta, ‘ya'yanta ba sa, ina ji arniya ce amma mijin ya mutu ko zuwa ta yi dai.
Allah sarki.
She malam mai Bushira yi hikima.
Yawwa.
She ya doki kuɗi ya bata kamar rance. Ko 20,000 ne ko wani abu dai.
Allah sarki.
Ta tafi da shi. Na daidai zakira na ba zai turo wannan abun ba.
Na'am.
Da ta je masara take gasawa.
Allah sarki.
Ta biya kuɗin hayan. Mace ce mijin baya tare da ta, mutum kudu, mutum ya kudu.
Subhanallah.
Arniya. Ta san daɗin karatun. She da ta sa ta biya kuɗin hayan da ta zo neman kuɗin, kuma ta biya kuɗin makarantan, ta samu riba ta kawo kuɗin.
A cikin bashin da
A cikin bashin da aka biya, shi aka bari mata, she ta musulunta.
Allahu akbar.
To amma yanzu yaro 700 ya rida, uban yana zaune.
Subhanallah.
Uwan tana zaune. Kuma duk yaran da rashin zuwa da muna da matan ne. Akwai wanda yake tashi da wuri kamar musulmi? Eh, musulmi bacci ma baya yi daga kirki. Ƙarfe 3 kana kiyam leri ka tashi kuma da safe kuma arne ya zo ya tafi makaranta ƙarfe 7 kana kwance, 'ya'yanka ba sa zuwa makaranta. Wani rayuwa ne? An rena karatun ne.
Gaskiya ne.
Wasu ma har yanzu suna gan karatun boko fa kafirci ne. Jama'a, koyi sana'a fa yana cikin addinin mu. Koyin ilimin likitanci ya zama dole. Koyin noma ya zama dole. Koyi gine-gine da yadda za mu yi tafiye-tafiye sufuri ya zama mana rayuwa dole musulmi. Sana'a musulmi, Allah ya ce rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duniya mai zama mai kyau da imani da bauta Allah da zaman lafiya. Wannan shine rayuwa. Manzala tamanni yayi na samun duniya, amma ba na imore ba haka kansa shi kadai.
Ya je shi da wani sahabi, ya je biya buƙata, zai ya hange Uhudu, ya ce ina ma Uhudu dukiya ne a bani shi, ina ma tamanni dukiya Uhudu dukiya ne da na rabar da shi kafin faɗuwa rana. Ashe mumini zai tamanni isamu dukiya, izma dan kasuwa, isamu kuɗin da zai kyauta ma bayan Allah. Ashe muminin kirki zai zama likita wanda zai kula da lafiya mu. Malaria yana tafiya da mu, malaria amma kaluran da zai sa kensa mai hau kanka. Muna neman likitoci masu tsoron Allah, muna neman masu tuka mota, masu yin injinan mota, masu hankali, masu yin abubuwan da za mu ji daɗi, masu raba yadda za mu gine-gine, mu samu oxygen, mu zama mutane masu amana, masu saka mara kaya. Yanzu duk kaya na ya tura suke kawo mana, na yaye da kakanni ba irinsa ba ne. Da shi muke sallah, da turawan sun musulunta suna da kamasho wanda ya yi wannan abu, da shi ake tawafi, da shi ake sallah, da shi ake komai. Yanzu wani irin mumini zai zo ya zauna ina ta shirmen sai ce kuma wannan sana'an bai yi ba? Ya zama mana dole karatun da za mu yi in ma mu madda wannan yaren cikin Hausa. Shi ma Hausa ma ba Quran ne ya sauka cewa Hausan ya fi bokun ba, amma dole mutane mu su gane yaren da zaka iya fahimta, ka yi sana'a ciki, ka yi kimiyya ciki, ka yi komai. Allah bai hana ka ba. Jama'a, Allah bai hana ka ba. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. To masu kallon mu da sauraron mu, nan za mu gintse mu tattara ina mu ina mu saboda halin wato lokaci yayi mana halin sa. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Kada a manta lambobin da ake turo mana tambayoyin nan akan su su ne kamar haka: 07038189314 ko kuma 08161338535. A madadin shehin malami Sheikh Abdullah, ay Sheikh Abdullah, Sheikh Abdul Wahab ibn Abdullah, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Sai wato mai kyamara wanda ya yi hidima da wannan shiri shine Malam Aliyu Yahaya, Aliyu Sale Yahaya Gama. Ni kuma da na karanto tambayoyin naku, Muhammad Ibrahim Daɗin Kowa, nake cewa Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a halaka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.